Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ana gudanar da bukukuwan cika shekaru 250 da samun 'yancin kan Amurka. To yayin da aka fara jana'izar tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei a babban masallacin Juma'a na Tehran, ko yaya yanayin al'ummar ƙasar yake?
A wannan lokacin ba ka iya gane ma wane ne masu tsauraran ra'ayi ko ba masu tsauraran ra'ayi ba. Lallai al'ummar Iran gabaki ɗayansu da hankalinsu ya kaɗu sosai, suna cewa yanzu da aka fito da gawan shi ana program ɗin rufe shi, sai abin ya dawo musu sabo, ana alheri, ana ta kuka.
A Najeriya, masana tattalin arziki sun bayyana irin illa da ke tattare da ciwo bashin da gwamnatin tarayya ke yi, musamman ma a daidai lokacin da ake fargabar bashin da ke kan ƙasar zai iya karuwa zuwa naira tiriliyan 20 kafin nan da ƙarshen shekarar da muke ciki.
Na farko, babban illa shi shine za ka ga akwai wani abu da muke ce ma crowding out, wata kan gwamnati ta babbake 'yan kasuwa daga samun bashishika wurin bankuna. So wanda da ƙarshe za ka ga ya illata tattalin arziki.
To akwai filinmu na gane muna hanya duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yabawa abin da ya kira bajinta Amurka da kuma rawar da ƙasar ke takawa a duniya a yayin da ake wani taro na ƙaddamar da bukukuwan cika shekaru 250 da samun 'yancin kan ƙasar. Da yake jawabi a filin Mount Rushmore, waje mai cike da tarihi a kudancin Dakota, Trump ya bayyana Amurka a matsayin ƙasar da bata taɓa karaya ko gaza cimma burinta ba. Sai dai ya ce Amurka na fuskantar barazana daga abin da ya bayyana da masu tsatsauran ra'ayi 'yan cikin gida.
He's due to deliver a speech before returning to Washington for the major.
Wakilin BBC ya ce ana sa ran zai gabatar da jawabi kafin ya koma birnin Washington domin halartar babban bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin Amurkan da ake yi, inda kuma za a yi bikin wasan tartsatsin wuta mafi girma da ba a taɓa ya gani ba a duniya. Miliyoyin mutane a sassan tsakiya da kuma gabashin Amurka na fuskantar tsananin zafi a ƙarshen makon nan, lamarin da ya janyo cikas ga wasu bukukuwan ranar 'yancin kanta Amurka. An soke wani fareti da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar a babban birnin ƙasar Washington saboda tsananin zafin da ake fama da shi, inda masu shirya taron suka ce sun ɗauki mataki ne domin kare lafiyar mahalarta taro da ma 'yan kallo. A kwanakin baya bayan nan dai birane da dama Amurka na fuskantar yanayi na tsananin zafi da aka jima ba taɓa fuskanta ba a cikin shekaru fiye da 10, yayin da kuma masana sashen yanayi ke cewa yawan danshin iska ya ƙara dagula lamarin. Prime Minister Poland Donald Tusk ya yi gargaɗin cewa watanni masu zuwa ka iya zama masu matuƙar haɗari ga ƙasarsa saboda barazanar da ka iya tasowa daga Rasha da kuma sauye-sauyen da ake gani a yaƙin Ukraine. Tusk ya ce bai kamata a yi watsi da irin wannan barazana ba, yana mai cewa Poland na gudanar da atisaye daban-daban domin shirin fuskantar duk wata barazana da ka iya taso mata. Prime Minister ya bayyana haka ne bayan rahotannin kafafen yaɗa labarai da ke cewa Rasha na shirin kai hare-hare Poland domin gwada ƙungiyar tsaro ta NATO akan matakin da za ta iya ɗauka. Rahotanni sun bayyana cewa bayan wato bayanan leƙen asirin Amurka sun nuna cewa manufar irin wannan mataki ita ce matsawa ƙasashen yammacin duniya lamba domin su dakatar da goyon bayan da suke baiwa Ukraine. Sai dai zuwa yanzu fadar White House da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ba su mayar da martani kan buƙatar da BBC ta yi musu kan yin ƙarin haske akan rahotannin ba. Ta labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta ce sojojinta sun ƙwace birnin Kostyantynivka da ke gabashin Ukraine, ɗaya daga cikin wurare na ƙarshe da sojojin Ukraine ke da ƙarfi a yankin Donbass. Sannan kuma birnin hanya ce da za a iya shiga birnin Kramatorsk da kuma Sloviansk. Kwace yankin Donbass na daga cikin manyan manufofin Kremlin tun bayan fara yaƙin ƙasashen biyu. A wani ɓangare kuma da ke arewacin ƙasar, an kai har-hare da jirgi marasa matuƙa da kuma har-haren makamai masu linzami a birnin Sumi. Shugaban yankin da ke arewa maso gabashin ƙasar Oleg Hydrov ya ce aƙalla mutum huɗu ne suka mutu yayin da kuma 27 suka jikata sakamakon har-haren. An buɗe kafofin wato kofofin babban masallacin birnin Tehran domin baiwa jama'a damar zuwa yin bankwana da gawar marigayi jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei. Ana sa ran ɗimbin mutane daga sassa daban-daban na Iran za su riƙa wucewa ta gaban akwatin gawar yayin da ake ci gaba da gudanar da jana'izar girmamawa ta ƙasa.
Mahukuntan Iran sun ce suna sa ran mutum miliyan 20 za su halarci jana'izar, wadda za a shafa kwanaki 6 ana yi a Iran da kuma Iraƙi. Za a kabar jana'izar ce da binne tsohon jagoran addinin na Iran a garinsa na haihuwa, wato Mashhad. An kashe Ayatollah Ali Khamenei a farkon yaƙin Amurka da Iran wanda Isra'ila ta goya bayan Rasha ba da saka da hare-hare a watan Fabrairun da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya jinjina wa tsarin mulkin ƙasarsa da ya bambanta ta da na sauran ƙasashen duniya a daidai lokacin da yake ƙaddamar da bikin cikar ƙasar shekaru 250 da samun 'yancin kai. Da yake magana a filin Mount Rushmore, waje mai cike da tarihi a kudancin Dakota, Mr. Trump ya bayyana Amurka matsayin ƙasar da ba ta gazawa kuma ba za ta taɓa gazawa ba. Sai dai ya ce Amurkan na fuskantar barazana daga abin da ya bayyana daga masu tsauran ra'ayi 'yan cikin gida. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
An fara ƙarshen mako a Amurka ne dai da bikin samun 'yancin kai a filin tarihi na South Dakota, inda aka sassaƙa fuskokin tsofaffin shugabannin ƙasar George Washington da Thomas Jefferson da Abraham Lincoln da Teddy Roosevelt a jikin wani dutse. Shugaba Trump ya bayyana cewar yana fatan shi ma a sassaƙa fuskarsa a filin, sai dai ya ce abu ne mai wahala hakan ya faru. Tuni dai ya gabatar da jawabinsa a filin, inda kuma daga bisani ake sa ran zai koma birnin Washington don gudanar da babban bikin cikar ƙasar shekaru 250 da samun 'yancin kai. Kuma Trump ɗin ya ci alwashin zai jagoranci wasan tartsatsin wuta mafi girma da aka taɓa gani a duniya.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. A Iran an fara jana'izar tsohon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a babban masallacin Juma'a na Tehran, inda aka jera akwatin gawar Ayatollah da sauran iyalansa huɗu da aka kashe su tare. Ana sa ran mutum sama da miliyan 20 ne za su halarci jana'izar tsawon kwanaki 6 a cikin tsatsauran matakan tsaro. An kashe Ayatollah ne a wani harin lugudan bam na haɗin gwiwar Isra'ila da Amurka a ranar 28 ga watan Fabrairu. Badriya Tijjani Kalarawi ta tuntuɓi Yahaya Malumfashi, ɗan Najeriya mazaunin birnin Mashhad na Iran ɗin, domin jin yadda shirye-shiryen suka kankama.
Jagoran juyin jihalin musulunci na Iran Sayyid Ali Khamenei, tun bayan shahadan shi, saboda dalilai na tsaro da sauransu ya zama na cewa ba a iya yin jana'izan shi ba. Aka fara programs ɗin jana'izan nashi a babban birnin Iran ɗin, wato Tehran kenan, wanda mutane manya daga ƙasashe, shugabannin ƙasashe da shugabannin addini suke shiga inda gawan shi take a musalla da ke Tehran, suna yin sallama da shi, suna yin addu'o'i da sauransu.
Shi kaɗai ne yake babban masallaci na Tehran ko kuma tare da sauran iyalan shi da aka kashe?
E, yanzu haka tare da sauran iyalan shi ne waɗanda suka yi shahada a tare da shi a inda yake.
Kamar misali kwanaki nawa za a ɗauka ana gudanar da wannan jana'iza?
Akalla dai shi tunda abin ya zama ba a gari ɗaya ba ne, bayan yau da gobe a Tehran akwai kuma wanda za a yi shi ma zuwa jibi kenan a Qum, sannan kuma za a tafi da shi birnin Karbala da ke Iraki da Najaf a ranar kamar Laraba kenan, wanda daga nan kuma za a dawo da shi birnin Mashhad da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda a nan ne za a rufe shi a haramin Imam Ali bin Musa a Rida, wanda rufewar nashi zai zama ko dai ranar Alhamis ɗin da ko kuma ranar Juma'a.
Shin ya yanayin yadda 'yan ƙasa suke a daidai wannan lokaci da ake cike da alhini?
Wato da gaske idan mutum ya san yadda al'umman Iran suke tun a wancan lokaci kafin shahadan shi, yadda suke suna tsananin ƙaunar shi wannan bawan Allah. Babu bambanci tsakanin waɗanda suke masu tsananin kishin addini ne kamar yadda ake ce ma wasu, ko kuwa waɗanda ake ganin suna da wannan. To amma a wannan lokacin sai abin ya zama na cewa baka iya gane ma wane ne masu tsauran ra'ayi ko ba masu tsauran ra'ayi ba.
Na'am.
Lallai al'umman Iran gabaki ɗayansu hankalinsu ya kaɗu sosai, suna cewa wannan shahadar nashi ta dawo musu sabuwa, amma sai ya zama yanzu da aka fito da gawan shi ana program ɗin rufe shi, sai abin ya dawo musu sabo, ana alheri, ana ta kuka.
An yi kiyasan ko adadin mutum nawa ake sa ran za su halarci wannan janaza?
Tun kamar sati guda baya kenan da aka fitar da barnamiji kiyasin mutum miliyan 20. Amma ko yanzu abin da ake da tabbaci, ba ma wai nan gaba ba, kamar musamman shi Mashhad da ya zama nan ne za a yi rufewa din, ana hasashen mutum fiye da miliyan 30 ne za su halarta.
Ya batun matakan tsaro a wannan lokaci?
Lallai hatta a kamar shi birnin Mashhad wanda ba a riga an zo ba, idan mutum ya duba zai ga cewa yanda tsarin garin yake a da to ya sha bamban da yanzu. Ma'ana an tsaurara matakan tsaro sosan gasken gaske. Kusan kowane titi za a ga akwai canji, akwai check up, akwai abubuwa da wanda aka sanya wanda yake nuna maka cewa lallai an yi tsari, cikakken tsari na ba mu mahalarta wannan jana'iza din cikakken tsaro, kuma tsaron zai zama ta sama ne ko ta ƙasa ne ko ta ko'ina, sun yi cikakken tsari na tsaro.
Yahaya Malumfashi, wani ɗan Najeriya mazaunin birnin Mashhad na Iran kenan. To ofishin kula da basuka na Najeriya ya ce akwai fargabar bashin da ke kan ƙasar zai iya ƙaruwa zuwa naira tiriliyan 20 kafin nan da ƙarshen wannan shekarar. Ofishin ya gargaɗi ƙasar da cewa yawan bashin cikin gida da gwamnati ke karɓa zai iya cinye kusan kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da ƙasar ke samarwa, kuma hakan zai iya zama barazana ga makomar tattalin arzikinta. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Ofishin kula da basuka na Najeriya ya bayyana yadda ƙasar ke ƙoƙarin ƙara ciwo bashin da ya kai naira tiriliyan 4 tsakanin wannan watan na Yuli zuwa Satumba domin cika gibi a kasafin kuɗin shekarar 2026. Shugaban ofishin Tilewa Adebajo ya ce sabon bashin da ƙasar ke ƙoƙarin ciyowa a cikin gida ya saka fargaba ta yadda zai iya jefa ƙasar cikin halin kakanikayi. Masana tattalin arziki dai na kallon haka a matsayin wani babban ƙalubale. Dr. Murtala Abdullahi Kwara malami ne a sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Wannan bashin yana iya kasancewa daga bankuna ne ko kamfaninnika ko kuma mutanen gari ko kuma daga CBN ta hanyoyi kamar haka. Na farko, muna da wata hanya da ake cewa FGN bond, sannan akwai treasury bill. Shi wannan bond din yana iya zama treasury certificate ko kuma development bond ko wani makamancin haka. Sannan akwai treasury bill. Bambancin su da wancan, wannan yana karewa ne zuwa wata 3, wannan kuma yana farawa ne daga shekara 1 abin da ya kai har shekara 5. Sannan akwai wasu hanyoyi wanda gwamnati tana iya amfani da su domin ta ci bashi a cikin gida.
Kazalika ofishin kula da bashin na Najeriya ya fitar da jadawalin da ke nuna bashin da ƙasar ke ci a cikin gida ma ya kai intaha. Domin kuwa ya kusa kai naira tiriliyan 10 a cikin kashin farko na rubu'in shekara. Na tambayi masani tattalin arzikin shin ko akwai wani alfanu ga ci gaba da karɓar bashin da Najeriya ke yi?
Shi wannan tsari yana da fuska guda biyu. Yana iya zama tasiri saboda yakan iya hana ita gwamnatin ta fita waje a neman bashi idan ta iya ta samu bashin da take so a cikin gida, wanda za ka ga cewa bai kai illa ba kaman bashin waje. Sannan kuma yana iya raya tattalin arziki idan an yi amfani da shi kamar yadda ya dace, to yana iya haifar da wa'annan abubuwan guda biyu. Amma babban abun illai za ka ga cewa a ƙasashe masu tasowa, musamman kamar Najeriya, kusan illai ta fi yawa. Na farko, babban illa shine za ka ga akwai wani abu da muke ce ma crowding out, watakan gwamnati ta babbake 'yan kasuwa daga samun bashishika wurin bankuna. So wanda da ƙarshe za ka ga ya illata tattalin arziki. Sannan za ka ga shi wannan ana samun matsala ta matsa kasafin kuɗi. In gwamnati ta cika cin bashi cikin gida, to sai ga kasafin kuɗin an matse shi, ya zama cewa kullum a mace ake kasafin kuɗin ƙasai.
Rahoton ofishin kula da bashin ya kuma ce bashin cikin gida zai kai naira tiriliyan 15 nan da 'yan watanni, abin da ake hasashen zai iya karuwa ya zuwa naira tiriliyan 20 nan da ƙarshen wannan shekara. Hasali ma dai a cewar rahoton, kasafin kuɗin Najeriya da ya shafi muhimman ɓangarorin raya ƙasa da suka hada da ilimi da kiwon lafiya da tsaro da magina hanyoyi da sauransu na ta'allaka ne ga bashi, abin da ke cinye kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shigar ƙasar da kuma ke zama barazana ga makomar tattalin arzikinta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Fadar shugaban Najeriya ta kira ga 'yan ƙasar su riƙa mayar da hankali ga gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi don ganin sun sauke nauyin da ke kansu na samar da ayyukan raya ƙasa da inganta rayuwa da nufin bunƙasa tsaro a yankunan karkara. Fada ta ce taɓarɓarewar tsaron da ake fama da shi a sassan ƙasar na da alaƙa da wani fanni na ƙaruwar matsalolin rayuwa da rashin samar da ababen more rayuwa a matakai daban-daban na ƙasa.
Duk da karuwar kuɗaɗen shiga da gwamnatoci ke samu. Ta yau a filin na gani muna hanya, abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin ta zanta da ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, Mr. Daniel Bwala, inda ya fara da mata bayani akan irin nasarorin da gwamnatin ta samu a tsawon shekaru 3 da hawan sa mulki.
Ni mutumin Borno ne. Akwai local government a Borno wanda tana hannun su terrorists, 'yan bindiga. Akwai local government ina ji kamar huɗu ko biyar haka. Kuma yawancin mutanen jihar Borno din sun zo cikin gari, ana kiransu IDP. A yanzu haka in zan saka shi a percentage, zan ce kamar 75 ko 80% na mutane mu an komar da su gidajensu. Mutanen Bama local government, duk local government din an komar da su. A wanda za su gaya miki cewa even though an koma din, amma har yanzu kowane lokaci ana samun wannan matsalan su terrorists zo su fita. Amma shi nasara din shine IDP din, yawan IDP din ya ragu substantially. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in kin duba, ina son ba da wani example ne wanda ko kin je kudu ko kin je duk wuraren Najeriya za ki gani. To economics da ya ɗau da fari, buhun shinkafa ana sayar ina ji 100,000 ko 110 haka lokacin. Yanzu buhun shinkafa ya sauka zuwa 50 ko 45, because ni na da mutanenmu da suke noma a gida. Lokacin an noman shinkafa da yawa an ajiye akan cewa za a sayar a samu kuɗi. Amma because policy din tana aiki, sai kuɗin ya faɗi, har ma suna complain akan cewa suna rashi ne a yanzu. Na uku, yanda ake duba Najeriya da from outside, ba a duba Najeriya kamar kasan da take da matsayi. Shi yasa in kin tafi ko da bank katinka Turai, ba za ka yi using katinka kai ce za ka yi transaction ka saya abu ko ka sayar abu ba. Amma a yanzu haka din kana da katinka na Najeriya ne, ka je London ko ka je Amurka kana so ka saya abu, za ka yi using katin. Abin da ya sa za ka yi using because of confidence wanda aka samu a wancan financial sector. Confidence din kuma ba za ta taba zama abin da za a yarda a waje ba, sai dai kasa din an duba tana cin gaba, metrics din tana tafiya daidai. Kin ga kaman Borno inda na zo, akwai matsalan kidney, mutane kullum dialysis, ana mutuwan wannan Eh, to federal government ta introducing wani policy, in dai ka je asibitin gwamnati ne dialysis nan zaka biya rabin kuɗin ne, rabi din kuma federal government take biya.
matsala. Ko kenan?
Mataye wanda suke haifo, ana ce through the process cesarean section ne, yanzu in dai ka je gwamnati, asibitin gwamnati ne, ba za ka biya
Ba za musu aiki ba kenan, aikin kyauta ne.
Aikin kyauta ne.
Ka yi maganar irin ci gaban da kuka samu a ɓangaren tsaro, amma har yanzu matsalolin tsaro na taɓarɓarewa a ƙasar nan. Abin ya kai ga har babban janar na soji mai ritaya, Janar Rabe Abubakar mai ritaya, ya rasa ransa. Kuna sane da wannan?
Muna sane da wannan. Shine abin da za a ce kamar unfortunate, amma ni abin da dai na yi duba, na yi research tun lokacin da demokradiyya ta zo a 1999, kowane lokacin da aka zo shekaran da wanda na goben shine shekaran zaɓe, za ki ga irin wannan insecurity da ke karo.
Kana ganin kamar zaɓe ne yasa aka samu wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro?
Eh, kowane lokaci, kamar kin duba 2002 kafin 2003 mun samu irin wannan matsala. A 2006 zuwa 7 an samu irin wannan matsala. 2010 to 11 an samu, 14 to 15 an samu, 18 to 19 da 2023. Lokacin na 2023 kin tuna akwai mutane da ake kiransu ko bandit ne wanda suka ce za su zo Aso Villa su cire Buhari a wurin. Sun kashe sojojin ma nan wurin Buhari. Kuma lokacin in kana Abuja da rana haka za a zo gidan mutane a aikin kidnapping nasu. Immediately an gama zaɓe, kamar wata biyu, ɗaya, uku, zaki ga wani abu yawancin su din za su sauka. To abin da ake kiran yanzu globally ana ce crisis economy, ya zama kamar sana'a ne. Wasu za su yi committing wannan crime don su samu kuɗi kamar banditry. To za a ce criminal element da kuma mutanen da suke taking advantage.
Amma tun hawan wannan gwamnati akwai matsalolin na tsaro. Yanzu kaga ana maganar an sace yara a Oyo. An sace yara a Borno da kake cewa kai daga Borno kake. Har yanzu babu labarin su. Me kuke a kai?
To abin da zan faɗa shine ma mutanen kasa shine in ya zo abin da ake ce hostage rescue, abin sai an yi shi da hankali. Don ana son a kawo Eh, don ana so a kawo yaran da rai, ana so a kawo su da lafiya.
aka garkuwa da su?
Gwamnati in ta ɗauka bindiga da mutane an ce bari a je a yi tane, a je a yi masa, a je a faɗa da su, za su iya kashe mutane. Don general da kike magana wanda kwanakin baya ya mutu nan, ya rasu nan, matan shi lokacin da aka je za a rescue ta, kin ga aka ce labarin da muka karanta shi da aka ce sun harbe ta da suke tafiya. Shine abin da gwamnati take son ta yi avoiding.
Shi yasa yanzu ba a ceto waɗannan yaran ba?
Shi yasa sun daɗe haka, amma reporting da muka samu shine suna nan lafiya. Kuma abin da gwamnati ta ba da alkawari.
Shine za in yarda yardan Ubangiji Allah za su zo. Amma akwai wani abu da nake so nake faɗa. Na je Ibadan, na je musamman na yi magana da mutanen Ibadan don abin da ya faru ta wurin Ibadan din. Akwai gwamnatin nan, gwamnatin da ake faɗa a demokradiyya yana local government ne. Inda kina ga wayan nan rikicin da ke faru nan a local government ne. In an sata yara a local government ne. In an je an kakkashe mutane a local government ne. An kori mutane a gwana ma a local government ne.
To da haka na nufin kamar gwamnatin tarayya ba ta baiwa jihohi kenan taimakon da ya kamata a ɓangaren bunƙasa tsaro?
Ni dai abin da je na gaya musu shine Najeriya yanda muke mayin namu yana ga kamar muna unitary government. Komin da ya faru za a ce shugaban kasa da laifi. Amma na nuna musu kamar a can Oyo din, local government da na je nake interview a radio din, miliyan 600 kowane wata yana zuwa ma local government din. Amma ba su gani ba. Shine abin da ake ce financial autonomy na local government. To kuɗaɗen nan da a ce ana aikin da ya kamata aiki a canza gyara makarantar yara. Gwamnatinmu sai sun tashi su yi aikin da ya kamata su yi yadda aka rubuta constitution. In ba haka ba tashin ran nan da matsalan da muke ganin nan zai karu.
Ka gamsu cewa gwamnatin ku ba sa aikin da ya kamata kenan?
Wannan ba maganan gwamnatin namu ko gwamnatin wani ba.
To a wannan ɓangaren na tsaro muna iya cewa abin ya fi ƙarfin ku kenan.
A'a. To yanzu abin da muke shine shugaban kasa da lokacin da ya mitin da su gwamnoni ya kaya musu, na roke ku din Allah din Annabi. Kuɗin da ta zo, because kuɗin da aka tura a cikin allocation akwai na state na jihar, akwai kuma na local government. Na local government ne Supreme Court ba ta faɗa kan cewa kuɗin local government din a ba su. Yana roke su akan cewa ina da uka ina da nama, amma ni ina roke ku ku ba ma local government kuɗin su, ku je ku yi delivering governance at that level.
Yanzu waɗannan jihohi Neja, Sokoto, Zamfara da duk sauransu da ake ganta karuwar matsalolin tsaro, duk kun ɗaura alhaki kan gwamnatocin jihohin kenan?
A'a, baran faɗa haka ba. Mu akwai policy da muka yi introducing wanda ya kamata ya cire matsalan nan. Na kara gaya miki akan cewa in an magana kamar yanzu ba kin ji ana hiran multidimensional poverty ba? To in kin ji an ce multidimensional poverty wanda mutanen ƙasar mu suke ciki din, ai abubuwan multidimensional poverty din ya haɗu da security abinci, agriculture, ya makaranta a local level. Duk abubuwan da ya kawo mutane mu cikin multidimensional poverty din, abubuwan da ya kamata state ne, jihar ne su yi handling. To inda kamar jihar naka ba ka samu kuɗin da ya dace ka samu, shine za a ce to wannan gwamnatin mun nan bata dace ba. Because akwai lokacin gwamnatin Obasanjo, lokacin Lagos ta create local government, Obasanjo baya ba su kuɗin su. Amma babu gwamna a Najeriya yanzu wanda baya samu kuɗin da ya kamata ya dace samu. Policy na shugaban kasan ya kara kuɗin da ke zuwa jihar ne. Kafin lokacin da president ya shiga mulki, state 27 ba sa biyan salary. 27. A yanzu babu jihar a Najeriya da ba ta biyan salary.
Wani abin da ke baiwa talakan Najeriya mamaki shine batun wannan bashin kuɗi da shugaba Tinubu ke ciyowa. Kuma kai maganin cewa ko lokacin cire tallafin mai an cire ne saboda a samu raran kuɗi a wasu ayyuka. To me yasa ba za a daina ciyo bashi? Me yasa kullum sai an ciyo bashi ƙasa?
Duk matsalan da muke da shi on ground din, duk kuɗaɗen da muke samu din ba za ta yi solving problem din ba. Akwai economists da suka zo da wani finding wai kafin Najeriya ta zama competing da global community sai an saka only a infrastructure kawai biliyan dala 35 zuwa 100 for shekara 30. 30 to 100 billion for 30 years. Don muna da abin da ake ce infrastructural deposit, ba hanyoyi, ba airport, ba makaranta, abubuwa diyan da babu. So komin bashin da ka karɓa bare ya solving duk problem din ba.
Haka za ta ciwo bashi kenan.
To amma economists da suka duba abin da ake ce revenue debt to revenue ratio namu, suka ce to yanzu yanda yake din, although mai hankali amma ba matsala ba ne, because revenue ratio namu yana matching bashin da ake karɓa. Bashi din kuma ko Amurka yanzu suna aka ce biggest economy in the world, Amurka ma suna karɓa bashi.
Ma waɗannan basu saka ai suna ƙara wa talaka wahala. Ya kamata a ce ai ana ganin tasiri ko kuma ana ganin ayyukan da ake da kuɗaɗen bashi, amma bashin ya zama dole a karɓe shi.
To amma ni na gaya miki muna construction a ko'ina a Najeriya. Banda na Lagos akwai Kano zuwa Maiduguri, akwai Kano zuwa Maradi, akwai a Sokoto, akwai airport.
Idan kana ta faɗin wani zai ce ko Mr. Daniel bai san hali na matsi da talauci da 'yan Najeriya suke ciki ba ne da koke-koke da suke.
Ni mutumin Borno, mutum zai gaya mini akan matsala? Yanzu da muke magana ma in na je waya na buɗe miki zaki ga mutanen da suke kira. A ba ma da abincin ci, muna kokorin mu. Amma abin da dai zan gaya ma mutanen ƙasar Najeriya shine muna adjusting economy din. Yanzu abin tana wuya. Ai mu ko President Bola Tinubu ko ni Baran taɓa tashin cewa a Najeriya nan mutane ba sa wahala ba. Don Ubangiji Allah ba bare ya yafe ka ba. Amma abin da muke faɗa shine decision da ake ɗauka din dun za zuwa ba da better future ma yaran. Yanzu yaran da suka ta kamar miliyan 1, kuma yawancin mutane.